Idan malamin addinin Musulunci zai tara jama'a ya gaya musu cewa ku ji tsoron Allah, ya ce musu haza halal, haza haram, ya gaya musu wani abu da ake kira da suna zuhudu, gudun duniya, wanda ma'anar zuhudu shine ƙauracewa saɓan Allah. Idan malami zai faɗi ladubba na ɗalibin ilimi da ladubba na malamin addini, daga cikin ladubban akwai nisantar kwaɗayin abin hannun sarakuna da 'yan siyasa. Ba ƙaramin ɗaure kai malamin addinin Musulunci zai wa mutane ba a gan shi ya fito yana ba wa azzaluman 'yan siyasa kariya, ko yana kare wani tsari wanda ya ci karo da dokokin Ubangiji Subhanahu wataala, ko wani tsari ko wata tafiya wacce take buɗe wa 'yan siyasa ƙofar su ci gaba da zaluntar al'umma, ko dai a cikin dukiyarsu ko a mutuncinsu ko a ainihin wato jinanansu. Marigayi al'imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi malami ne da aka san shi da jajircewa wajen fatattakar azzaluman 'yan siyasa da dukkan wani mabiyin son zuciya. Akan haka malam ya shahara, kuma akan haka ya bakin jini har ya koma ga Allah. Daga baya, kamar da ya hasashe, Allah ya daga da'awarsa, kowa yake ƙaunarsa. Ko ina ka je yanzu, kilif kilif na bidiyon sa ne yake yawo, ana ɗaukowa ana kafa hujja da su akan abubuwa da dama a munasabobi da dama da suka shafi addini da rayuwar al'umma. Injiniya Haruna Asalafi, ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, matashi ne da ya taso da ƙarfin zuciya da jajircewa irin ta Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Malam Injiniya Haruna ya yi martani ga wani wanda ya kira shi da suna araman gwamnati ko kuma mai kare barayi. Har ga Allah ban san wa yake nufi ba. To amma dai in na fahimci maganganunsa, yana magana ne akan wani wanda yake kare wasu 'yan siyasa, wanda a mahangar shi Injiniya Haruna yana kallon waɗanda yake karewa azzaluman 'yan siyasa ne ko barayin gwamnati ne. Kada wani ya ce na yi magana akan abin da ban sani ba, a'a, zan gabatar da martanin da ya masa ne domin shine abin da ya zo hannuna. Game da maganganun da wancan wanda ya kira da suna araman gwamnati yayi, ban same su ba, ban kuma damu sai na bincika akan waye magana ba. To amma dai abin da yake faɗi abu ne da ya munasaba da abubuwan da yake faruwa a yau, domin ba wanda yawa martani kaɗai ba, mutane da yawa zaka zaci su ake nufi, kasancewar masu ci da sunan malinta waɗanda suke bautawa 'yan siyasa suna da yawa. Ina nufin jagaliyar siyasa da sunan ilimin addini. Don haka wannan faɗakarwa ce ga dukkan wanda ya kauce hanya daga cikin malamai, sawa'un wanda yawa martani ne ko ba wanda ya wa martani ba ne. Wajibi ne malamai su ji tsoron Allah Subhanahu wataala, su ɗauki hanyar karantarwa a matsayin hanyar da za su sada mutane da Allah, ba hanyar da za su sada mutane da 'yan siyasa ba. Su ɗauki hanyar da'awa a matsayin hanyar da za su ba addini kariya, ba hanyar da za su ba 'yan siyasa kariya don su samu abin duniya ba. Kana da yaƙinin cewa duk irin abin da ka tara a wannan duniya zai ƙare, amma gaskiyarka ba za ta taɓa ƙarewa ba. Akan ce ƙaryar mutum ta ƙare, amma ba a cewa gaskiyarsa ta ƙare. Ko me ka tara na duniya anan zaka bashi, sai dai ka sani duk abin da ka lasa na dukiya, ranar gobe alƙiyama sai ka yi bayani harafi harafi, naira naira, sisi sisi, kwabo kwabo, taro taro, sai ka ga Allah ta ya ka samu, ta ya ka kashe. Duka waɗannan suna cikin abubuwan da Allah zai tambaye ka ranar gobe alƙiyama. Ban san irin amsar da zaka ba Allah ba idan dukiyar da ka tara, ka tara ne wajen marawa azzaluman 'yan siyasa baya ko goya bayan wani abu wanda ka san zai cutar da al'ummarka saboda kawai ka sami abin duniya. Ba da wata lokaci ba, bar mu saka muku wannan martani ku kalla, yana da matuƙar muhimmanci.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ‘yan uwa musulmi. A bayan haka, kamar yadda ‘yan uwa suka gani, wannan saƙo ne zuwa ga alaramman gwamnati mai ba ma azzalumai da ɓarayi kariya ta hanyar bin islamiyoyi a karanta Alƙur'ani ko a yi tawassuli da Alƙur'ani a karanta ko a roƙi, ma'ana a saka yara su roƙa ma azzalumai ɓarayi, su roƙa musu mafita. Lallai babu shakka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. A wannan abun da wannan alaramman gwamnatin yake shine daidai da abun da malaman bid'a suke yi wurin gewayen Ƙur'anin ƙarya, sai a samu wani azzalumi ya yi amfani da daman tsafi, shi kuma sai ce wai magani ne Alƙur'ani ta yi. Ta ya za a yi Alƙur'ani ta yi kisa? To ta ya za a yi kuma Alƙur'ani ta ba mu azzalumai kariya?
Wallahi abin da wannan alaramman gwamnati ya bani mamaki. Abu mafi muni kuma da naga yayi, sai ake nuno bidiyon shi wannan alaramman, tsohon alaramman Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, wai shine yake ba ma azzalumin da ya cutar da malamin da ya ja ma baƙi, wai shi yake ba su kariya. Bayan wannan shine wai yake addu'a lokacin da shi malam yake raye, wai ana magana yana insha Allah mu ma muna tare da kai akan haka, ba gudu ba ja da baya. Shi wannan duk ƙarya ne, kai tataccen maƙaryaci ne. Wallahi ka ɓata wayonka a wurin magoya bayanka, duk sun gane ka, kaji kunya. Ashe kai ɗan neman duniya ne? Ashe duniya za ta iya saka ka ka rabu da aƙidarka saboda lalacewa irin naka? A nuno ka kana ta ɗaukan hoto da a aƙidarka babu hoto. Aka zo aka tambaye ka cewa hoto ba fahimtanka haramun bane, har ka taɓa magana a wasu a cikin masallaci kake ce musu hoto haramun ne, ku daina, sun tsaya suna hoto. Amma saboda lalacewa kai ne kake tsayawa ake ɗaukan ka hoto ko? Ashe kai kana da ƙarancin tsoron Allah, saboda ƙarancin tsoron Allah irin naka. Ashe dan neman duniya kake yi, saboda duniya kake ba dan Allah ba, har zaka fifita duniya akan lahirarka saboda kai lalatacce ne, saboda ka lalace akan neman duniya ka je ka dinga kare azzalumai barayi. Ga wasu maganganu da zamu tattauna wadda na kalli wannan a wakilin barayin, tunda dai shine wanda yake fitowa yake kare su, saboda haka shi yake wakiltar su kenan. Har ma ka je ka raba abinci, wai ayi addu'a Allah ya ba mu azzalumai kariya. To wallahi mun gano ku, dole kuma mu yaki waɗannan irin iskancin ku. Na farko shine wai abin da ya magana shine wai ƙazafi da wasu marasa tsoron Allah suka yi wa mai girma waye waye ɗinka da kuma waye waye ɗinsa da aka yi musu ƙazafi. Na farko, kai ka yi bincike ka tabbatar ƙazafi aka musu? Saboda rashin tsoron Allah da son zuciya zaka ce ƙazafi aka musu? Ka bari su je su kare kansu a kotu man. In ba su kare kansu ba, sun tabbata azzalumai barayi, komin girman shi, kowaye, in dai bai kare kanshi ba a gaban kotu, ya tabbata ɓarawo azzalumi. Ba kai ba, karensu zaka zo ka kare su saboda neman duniya, neman na tuwo, a baka kuɗi zaka zo ka kana kare su. Su ba su da jami'an gwamnati suke kare su ne? Sai kai ne ɗan barandan 'yan siyasa, saboda a baka kuɗi zaka fito kana kare, saboda son zuciya zaka zo ka kana karewa. In an baka uzuri akan ka kare shi wancan, maybe ɗan uwanka, to shi wannan uwar uzurin me za a baka? Zaka zo ka kare azzalumi wanda ya cutar da malaminka, yayi sharri, yayi amfani da mulki, yayi amfani da iko, ya dinga cutar da bawan Allah ne, dinga zaluntansa, ba komi ba kawai sai dan ya ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah, sai amfani da haka dan yana jin haushinsa na siyasa ya cutar da shi. Wannan abun da kuka ga an yi, kuna tsammanin Allah zai bar waɗannan azzaluman su huta, su siyasantar da ayan Allah, su mai da ayan Allah siyasa da sanansu? Kuna ga Allah zai bar waɗannan ƴan iska azzaluman ne su huta? Wallahi duk wanda ya shiga cikin wannan yaƙin sai Allah ya jarabce shi, kuma wallahi ba su ga komi ba. Kuma mun gano ku, babu wani ɗan iskan da zai zo ya tsayar da mu ya ce mu zaɓi wani azzalumi mu zaɓe shi. Ba zai yiwu a zo a tsayar da mu a ce mu zaɓi ɓarawo macuci a ce mu zaɓe shi ba again. Sannan ba zai taɓa yiwuwa a zo a haɗa baki da wani, mu mun ji kodawa ne bai da laifi, inda ya haɗa kai da azzalumi aka saci kuɗi, ya zama shi ma azzalumi ɓarawo. Sannan kuma ba za mu taɓa zaɓen azzalumi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan gaba ta farko kenan. Sannan a cikin maganar da kai sai kake cewa wai ba za ku gushe ba, kamar yadda kuka taru kuke karanta Alƙur'ani izu 60 kuka yi tawassuli da shi, za a ba da ma'ana kuna roƙon Allah ya ba su mafita. Allah ya ba da mafita a azzalumai? Allah kake roƙa ya ba mu azzalumai mafita su je su ci gaba da zaluncinsu saboda rashin tsoron Allah? Ka lalace, kai ne zaka zo kana karanta Alƙur'ani, shikenan sai Allah ya amsa maka ya ba mu azzalumai mafita ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Sai kake cewa wai ba shi ba ma, har ma wai mai girma waye waye da aka ce ana zargin shi da ta'addanci a wannan jihar mu ta Bauchi, sai kake cewa wai sharri ce, ƙarya ce.
Duk wanda ya san Bauchi ya san babu ta'addanci. Kai ne za ka zo kaka ce sharri ake masa, ƙazafi ake masa, saboda rashin tsoron Allah. Ka san abin da yake a ɓoye, ka san iskancin da suke a ɓoye, saboda son duniya ka fito kana kare 'yan siyasa, kana cewa ba za su aikata kaza ba. Su gwamnatin da suka zarge su da abun, ka san hujjojinsu, ka bincika ka ga ba su yi wannan abun ba. Idan mutum ya ce shi ba ɓarawo ba ne, je ka kare kanka a gaban kotu. Mu ba mu sani ba, wanda ya kai ƙaranka shi ne yake da tabbacin kai ɓarawo ne ko kai ba ɓarawo ba. Amma mu ba zai yiwu ka zo ka yi amfani da damar mu ba, ka zo ka ce mana wai wane ba ƙazafi aka masa ba. Gidan uwarwa ka san ƙazafi aka mishi? Mara tsoron Allah, saboda neman duniya za ka zo ka ce ƙazafi aka yi ma wani ɗan siyasa. Sannan wata shubuha da ka kawo, saboda ƙarancin tsoron Allah irin naka, ka ji tsoron Allah alarama, ka ji tsoron Allah. Saboda ƙarancin tsoron Allah zaka ce Bauchi ba wani maganar ta'addanci, a wasu jihohi ne aka zo aka yi ta'addanci. Yanzu kashe malami da aka yi a Turu, aka yi garkuwa da wasu, wannan ba ta'addanci ba ne? Ba a yi ta'addanci ba? Sannan jami'an da aka kai hari a Darazo, aka kashe jami'ai, aka gudu, aka yi garkuwa a wurin, suka yi musayar wuta da su, aka yi garkuwa da wasu mutane har suka yi musayar wuta, wannan ba ta'addanci aka yi ba? Abin da ya faru a Alƙaleri ba ta'addanci ba ne? Amma saboda rashin tsoron Allah kake cewa babu wai ta'addanci a Bauchi. Waɗannan da aka yi ba ta'addanci ba ne? Ko dan ba ɗan gidanku aka kama aka yi garkuwa da shi ba, ko dan ba ɗan uwanka aka kama aka kashe ba, saboda rashin tsoron Allah zaka zo ka ce babu ta'addanci, babu kashe bayan Allah, babu garkuwa? Sannan waye ce maka wayan aka ce ana zargin wani da ta'addanci sai a jiharsa ne? Waye ce ma sai a jiharsa? Baka san yanzu azzaluman suna iya zuwa su ɗauki kuɗi su tura a waɗansu 'yan ta'adda su yi zalunci a wata jiha ba? Jami'ai nawa, 'yan siyasa nawa za su ɗauki nauyin azzalumai 'yan ta'adda a wata jiha, alhalin su ba jiharsu ba ne, amma saboda cimma manufarsu za ka zo kaka ce wai babu wannan alaƙar, saboda kawai ka kare su ka samu duniya. Menene riban ka ka samu duniya ka lalata lahirarka? Wallahi shi yasa wani malami yake cewa ba farkon ba ƙarshen. Wannan shine ba farkon ba ƙarshen. Allah maɗaukakin sarki ya sauke mu, Allah ya taimake mu. Saboda haka wannan ɓarnan da kake yi wai da amfani da sunan cewa wai Allah ya ba waɗannan azzaluman kariya, wannan ba ƙaramin illa ba ce. Sannan sai kake cewa wai ni'imar da Allah ya bamu, madadin mu gode wa Allah, sai aka samu wasu wawaye suka yarda da waɗannan abubuwan. To bari mu yi maka irin yarenka. Alaramma, kai ne wawa, kai ne wawa da baka yi bincike ba, kai tsaye ka zo kake kare azzalumai. Tabbas kai ne wawa, ba mu da muka yarda ba ne wawaye, kai ne cikakken wawa, don ko a fiska ma an ganka an ga mashirmanci. Idan muka ce an ga mashirmanci, saboda wautarka ta bayyana a fili, saboda son zuciya da neman duniya. Kowa ya fahimci son zuciya ne a cikin maganarka tare da kare son zuciyarka. Ba a yi bincike ba, kotu bata tabbatar ba, bata kare ba, bata kaza ba, alƙalai da lauyoyinku ba su je sun kare kansu ba, amma saboda son zuciya zaka zo kaka ce wai wasu wawaye sun yarda. A'a, mu da aka ce mana kaza aka kama mutum, ai sai in ya kare kansa sai mu ce to ba mu yarda ba in ya kare kansa. Amma mutum bai kare kansa ba, kai ka zo mu da muka ce mun yarda ka ce wawaye, to tabbas kai ne wawan wadda ka takaita tunaninka akan neman duniya saboda ka lalace. Kuma insha Allahu mulkin ba za ku samu ba in Allah ya yarda. Sai mun yi video episode episode wurin haska wa mutane da dukiyarmu wurin yaƙan waɗannan azzaluman waɗanda suke zaluntan al'ummarmu da sunan siyasa. Sannan sai da nake kana cewa wai sai na ga kun dafa ma yara abinci saboda Allah ya taimake ku kenan akan zalunci. Yara dai sun ci abincinsu, amma dai ƙarya kake. Allah ya taimake ka wai wannan abinci akan zalunci, dan ka dafa abinci Allah ya taimake ka. Mutane su yi zalunci, su cutar da al'umma saboda son zuciya irin naka, ka zo kaka ce wai kai kake kara musu, kake musu kariya ko? Sannan da kake cewa wai Allah muna roƙonka munafukai da azzalumai da annamimai da suke murna wai dan me masallata da masallaci ya shiga jarabawa.
Mai masallata da masallaci, waye mai masallata da masallaci? A mutanen da suka tozartar da malamin addinin musulunci, suka wulaƙanta shi iyakar wulakantawa, suka tozarta malamin addinin musulunci dan bai yi su ba, suka yi amfani da ayan Allah suka mai da ita siyasa, suka shiga rigan addini suka wulaƙanta shi, suka raba shi da almajiransa, suka raba shi da iyalansa da 'ya'yansa, suka raba shi da abokanansa. Waɗannan kana ga Allah zai ba su zauna lafiya? Wallahi muna roƙon Allah ya sake sauko muku bala'i da masifu. Allah ya ci gaba da jarabtar ku. Allah kuma ya saka duk wanda yake da hannu wurin cutar da malaminmu, ya Allah ka sa ya yi mutuwar wulaƙanci, Allah ka sa ya yi mummunan ƙarshe. Wannan shine addu'ar da muke, Allah ya sa ya yi mummunan ƙarshe. Wannan shine fatan da muke ma azzalumai 'yan iska irin shi da suka cutar da musulunci. Sannan kai lalatacce da aka ruɗe ka da ɗan wasu ƙananan kuɗi da aka ɗan siya maka wata mota ka ji daɗi, ka ruɗu, ka yaudaru, ka sauka kan tafarkin da kake, ka lalace, ka yi asara. Saboda lalacewa, kai ne fa kake addu'a ma wannan azzalumin a kwanakin baya, kake cewa Allah ya mai da shi tinkiya, saboda kai ɓatacce ne shashasha. Sai yau kai kuma ka dawo ka zo ka kana cewa wai wannan wadda kace Allah ya mai da shi tinkiyan shi kake karewa, shi kake cewa mutumin kirki. Duk waɗancan ɓarna da ya yi, da waɗancan zalunci da ya yi, da waɗancan iskancin da ya kamanta, sannan ka dawo kana saka hulansa domin kana tare da su, yanzu ka koma kana tare da su. Mutumin da a gaban malaminka kace kai ma kana tare da malaminka, ba gudu ba ja da ba, ashe tacaccen makaryaci ne kai. Ashe duk abin da kake iskanci ne kawai, ba mai addini ba ne kai. Sannan saboda ka lalace sai ka daina ma karantarwa, ka daina ma zuwa karantarwa. Dama majalisin ba dan Allah kake zuwa ba, saboda kana zuwa ne dan iskancinka da yaudararka da ƙaryar banza da duk irin waɗannan neman duniya da kake a sanka, da duk saboda ƙarancin tsoron Allah kake zuwa. Shi yasa wadda kake zuwa domin shi da ya mutu kawai sai ka daina zuwa, sai ka koma kana jan baki a wani a can a gefe, saboda ga nan wani mutu, ka bar majalisin, ba dan Allah kake zuwa ba. Sai wata shubuha da kake yadawa, alaramman gwamnati, na ji kana yada cewa wai ai yayanka ai shi ma mutumin malam ne, lokacin da malam yake raye ai yana zuwa masallacin, shi ma ta baya yake zama, wai yana zama ta baya, ai ba ku ganin shi babban masoyin malam ne. Ƙarya kake, inda yana zuwa da mun gan shi. Saboda son zuciya kana so su samu sarauta, su samu siyasansu, su samu kujeran siyasansu, shine kake so ka kawo waɗannan shubuhan saboda a yaudaru, a gane shi namu ne, a gane shi kaza ne. To ƙaryanka ta sha ƙarya. Alayi kun cutar da Malam Idris Abdulaziz, kuma sai Allah ya jarabce ku jarabawa, sai Allah ya jarabce ku, sai kun yi da na sani da ku da ubangidanku azzalumin da ya yi zaluncin, ba ku ga komi ba ma kenan. Insha Allah ku da jarabawa kun kulla, kuma insha Allah ku da mulki a jihar Bauchi har abada, babu ku babu sake mulkantar al'umman jihar Bauchi. Domin mu dai ba za mu sake zaɓen ɓarawo ba, ba za a kawo mana ɓarawo mu zaɓa ba, ɓarawo ba zai kawo wani ɓarawo mu zaɓa ba, azzalumi ba zai kawo mana wani ɓarawo mu zaɓa ba, sai in an tabbatar ba ɓarawo ba ne. Bayan an tabbatar ba ɓarawo ba ne, tabbas in dai yana alaƙa da wannan azzalumin, har abada ba za mu taɓa zaɓen azzalumi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka duk wanda yake da alaƙa da waɗannan azzaluman, babu mu babu shi har abada. Iya ƙarfinmu da dukiyarmu da lafiyarmu da jininmu sai mun ƙarar wurin kare addinin musulunci da ba shi kariya akan waɗannan azzaluman. Su kuma mutane da ake yaudaran su, a'a wane ai mutumin kirki ne, wane mutumin kirki ne, a'a wane da wa yake tare? Yana tare ne da mutanen banza. Suwa suke ba shi shawari? Mutanen banza. Suwaye mashawartansa? Mutanen banza. Suwa suke cewa yan iska azzalumai suke ba shi umarni. Saboda haka daga zaran ya hau zai tafi da mulkinsa ne irin yadda waɗancan azzaluman suka tafi da shi. Lokacin da kake cewa wane naka na malam ne, wane kaza kaza mutumin malam ne, lokacin da gwamnatinsu take zaluntar malam ya fito ya kare, ya fito ya ce abin da wane yake ya rabu da shi, baya tare da shi?
Amma saboda dukan ku ƴan neman duniya ne, shi ma sai ya ci gaba da tafiya da tarayya da wannan gwamnati, azzaluman gwamnati da take cutar da malaman addini. Su kuma asalin irin waɗannan tafiyan ɓarnan, jahilai abin da ba su gane ba shine kawai a ɗauki kuɗi a ba su, wannan shine daidai. Wannan shine irin tunanin wasu daga cikin malaman bid'a ɓatattu waɗanda suke yaudaruwa da waɗannan. Su abin da dama ya rage musu shine aikin da suka kasa yi, gwamnatin da ta yi musu, sai suke farin ciki da haka. To wallahi akwai sauran aiki, domin akwai sauran rina a kaba. Ire-irenmu da kuke ganin mun rage, wallahi tallahi irin ɓarnan da za mu gani ba za mu yi shiru ba, sai kun gwammaci ma da shi malamin tauhidin na nan, dan in yana nan kan za mu yi shiru. Amma rashin shi kan duk wani azzalumi da kowane ɗan iska, babu sassauci tsakanin mu, muddin muka kalli ya tabbata azzalumi ne ɗan iska, sai mun bayyana. To amma saboda kai shashasha ne, alaramman gwamnati, ka fita daga alaramman malaminka wanda ya tafi ya zo shi, kuka yi gwagwarmaya, aka yi gwagwarmaya, duk wannan gwagwarmaya, shi abin da yake zuciyanka mummuna ce kenan. Abin da yake zuciyanka shine ya mutu, dama ya tsare maka wani abu. Kaman jira kake ya mutu, kaman jira kake daga mutuwa har ka koma wurin makiyansa. Mutumin da a karatunsa na dab da ƙarshe ce Allah ya isa ma wannan azzaluman da suka cutar da shi, aikin gona bai yi aikin gona ba, azumi kaza bai yi a gidansa ba, ya ce Allah ya isa tsakaninsa da waɗannan azzaluman. Sai yau kai saboda kai lalatacce ne sai ka koma wurin waɗannan azzaluman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba mu da, Allah ka tsare mu da zamiya. Saboda haka waɗannan irin iskancin da wancan azzalumin ke ɗaura ɗan uwanku a kai, mu za mu yi muku jojin ne da abin da kuka yi, da abin da ya yi, da abin da aka ɗaura shi a kai. Mu abin da za mu yi hukunci da abin da ya bayyana mana. Saboda haka abin da ya ɓoyi ba mu san shi ba. Saboda haka ka sani, ka ji tsoron Allah, ka sani akwai mutuwa. Kada son duniya ta ruɗe ka. Wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Ka karanta ayoyin Alƙur'ani, shi yasa ma ko ja maka su ban yi ba, ka san su, amma saboda rashin tsoron Allah baka aiki da su, saboda ƙarancin tsoron Allah. Ka zo ka dawo a aƙidar ka hoto haramun ne, saboda rashin tsoron Allah ka wurgar da wannan aƙidar. Dama saboda malam malam kenan kake, ba dan Allah kake ba. Malam yana mutuwa ka dawo ɗaukan hoto. Kai ne an ganka fi nan ka tsaya ba ƙauye an ɗauke ka hoto saboda rashin wayewa, wai ka tsaya an ɗauke ka hoto. Me abun an ɗauke ka hoto? Kai ne fa kake faɗa mu wasu ranan a masallaci cewa ku daina hoto, haramun, manzon Allah ya hana. Saboda kai ɓatacce ne, sha sha sha, kai kake saba a manzon Allah. Saboda kai wawa ne zaka zo kana saba manzon Allah. Saboda wautanka ya bayyana a fili zaka zo kana saba manzon Allah. Inda gaske ka yadda manzon Allah ya hana, me yasa kai? Ina magana ne da kai a matsayin tunda har kai wa'azi ma waɗansu cewa wannan hoton haramun ne, manzon Allah ya hana, kaga kenan kai imani da shi, baka cikin waɗanda za mu ce fahimtar su hoto halal ne. Kaga kenan fahimtar ka hoto haram ne. Saboda haka to tunda har kake can kake kare su, kake ɗauka, kaga ya tabbata cewa kai maƙaryaci ne, baka son manzon Allah. Inda kana son manzon Allah da ka bari. Manzon Allah ya hani akan abu, a aƙidar ka haka ne, kullu musawwirin finnari, kuma ita ce aƙidar ka. Saboda kai shashasha ne ka zo ka saba manzon Allah saboda son duniya, saboda neman faranta wa mutane. To insha Allah sai ka wulaƙanta kai kanka. Wannan cin amanar dokta da kai sai ka wulaƙanta. Sai Allah ya jarabce ku dukan ku gabaki ɗayan ku, sai kun shiga jarabawa wadda sai ka yi da na sani. Zaka dawo tuna dama abun da kake a ciki akwai wauta da shashanci. To dole ka zaka dawo ka yi da na sani, ka zo ka kana son kuma tafiya a ƙarƙashin hidiman tafiyan dokta, lokacin da kuma asalin magoya bayan ka, masoyanka na gaskiya, sun gane kai maciyin amana ne, sun gane cewa kai butulu ne, sun gane cewa kai maƙaryaci ne, sun gane cewa kai mara tsoron Allah ne. Lokacin da duk waɗannan magoya bayan da kake gani suna son ka sun guje ka, lokacin za ka yi da na sani. Wallahi ko yanzu ka bar baya da ɓarna, ka yi mummunan abu, Wadda kuma za ka haɗu da Allah cin amanar malamin addinin Musulunci da kai. Shi malam da aka jarabce shi, banda ma lalacewa irin naka, shashasha irinka, kai ne nake ganin bidiyon ka har kana faɗa maganar malam. Abin da ake yi maka nan fa, malam, ba a ƙashin kanka ba ne, ba son zuciyanka ba ne, ba kana yi ba ne don gina kanka, ba rayuwanka kake gyarawa ba, kana yi ne don al'umma. Saboda kai wawa ne, kuma ka manta wancan maganan da kai mashirmanci, kai ne ka zo kake kare waɗancan wadda kace zaluntar malam suke, wadda malam kace ba yana yi don aljihun kansa ba ne, kai kace ba don aljihun kansa yake ba, amma saboda kai shashasha ne ka koma wurin waɗancan. Wannan shashanci ne cike da daƙiƙanci a ƙwaƙwalwarka, domin duk mutum mai hankali wadda yake da lafiyayyar ƙwaƙwalwa ba zai yi ka yi maganganu sama da 20 kuma ka koma gefe ka fito ka kare wadda kake against nashi, kake nuna azzalumi ne, lokaci ɗaya ka zo ka kana kare shi don wasu sun ce azzalumi ne. Har kake cewa duk wanda ya kalli wannan ya ce mishi wawa, duk wanda ya kalli aka haɗa baki da wasu wawaye suka yarda. To ashe kai ma tacaccen wawa ne da a shekarun baya ko watannin baya ko kwanakin baya ka yarda da irin abubuwan da ake zarginsa, da duk abubuwan da aka ce bai da kirki, da duk abubuwan da aka faɗi a kan shi, ka yarda. Lalle kai ma ka tabbata cikakken wawa da ka yarda da haka. Domin waɗannan da ka zo ka kake magana, kana addu'a, kana wani jiji da kai, ma'ana kana magana irin kaiwa ne ka yi karatu yanzu, wannan kan ada ne, yanzu ka koma shashasha a idon mutane, marar alƙibla, ka koma ɗan siyasa. Dama tun can da kana da ra'ayin siyasa, na daga cikin abin da ya tsare ka shine malam. Ma'ana kana gani ya zama maka gaba, kuma bayan malam shi bai ya ce duk wanda zai fito ya fito, amma dai a yi taka tsantsa. Amma duk da haka wai kai ne zaka fito wai kana magana a gaban jama'a, kana ya Allah, waɗanda suka yi kaza da wawaye da annamimai da azzalumai. Su waye azzaluman? Ku ne azzaluman, da kai da iyayen gidanka ku ne azzaluman. Mutane daga an faɗi abu, su an zo da abu, sun ce sun ji an faɗi haka, sun yarda, sai suka kira su wawaye bayan ku ne wawaye, sai suka kira su azzalumai bayan ku ne azzalumai, sai suka kira su annamimai bayan ku ne annamimai, sai suka kira su ‘yan iska bayan ku ne ‘yan iska. Saboda su al'umma fa an zo an faɗi abu, an kama wani, kuma har yanzu ba mu ji ya kare kansa ba. To ya za a yi kuma ka zo ka a gefe mu kuma ka zarge mu, mu da aka zo mana da abu? Ku da ba ku kare kanku ba, da kai da ka zarge su a baya, ba za a kira ku wawaye, ‘yan iska, azzalumai ba? Saboda haka ire-iren waɗannan ‘yan iskan da kuke gani su suke illa a musulunci. Kuma wannan shine muddin suka ci gaba da irin waɗannan iskancin da sunan addini, muna da abubuwan da muke da shi akan kowane ɗan iska kuma wanda za mu fito da shi. Kai ma saboda ƙarancin tsoron Allah irin naka, wai alaramma kana yayata ɓarna, alaramman gwamnati kana yaɗa ɓarna tsakanin al'umma da sunan cewa wai malam na tare da kaza. Ba mu san me malam ɗin ya tattauna da kai a Saudiya ba ne, ba mu da labarin abin da yadda kuka yi da malam a Saudiya ne, ba mu da labari. Saboda rashin tsoron Allah ka zo kana faɗa a mutane ƙarya da gaskiya. Idan muka zo muka bayyana yadda aka yi da malam, sai ka dai kiyaye mu. Saboda haka duk iskancin ka, ka je ka tsaya ka ci gaba da yin iskancin ka. Har wani abin takaici, masu nasabta ka da malamin kan da ka guje shi, ka kyamaci tafiyarsa, ka kyamaci karantarwansa, ka koma wurin makiyansa, ka koma wurin azzalumai waɗanda suka cutar da shi, wanda ka kira su da tinkiya, ka kira shi da tinkiya, ka koma wurin shi. Wai har ya zamo kana tashabba, kana kamanceceniya da su. Ka zo kana kamanceceniya da su saboda lalacewa, saboda lalacewa wai ka zo ka kana kamanceceniya da su saboda neman kawai ayuwa ayi wani naka. To za mu yaƙi wani naka, za mu yi guntayen bidiyo, za mu dinga haska mutane kar su zaɓi azzalumi, za mu haska mutane kar su zaɓi ɓarawo, za mu dinga haska mutane, duk sai mun haska a mutane. Tunda Allah ya jarabce ku da son mulki, kuma insha Allah ba za ku taɓa gwamnan jihar Bauchi ba, za ku taɓa yi ba, ba za ku taɓa yi ba, ba za ku san da wannan. Saboda haka shi ubangidan naku ai jarabawan abin da ya shuka yake girba, iskancin da ya shi yake girba, abin da ya aikata shi yake girba. Allah ya jarabce shi, yanzu ya rasa makama, ‘'ya'yansa na cikin jarabawa, suna cikin riski.
Iyalansa suna cikin riski, kwamishinoninsa suna cikin riski, waɗanda suke ƙarƙashinsa suna cikin riski. Shi kansa ya rasa ina zai kama, yana ta dumbul-dumbul, ya rasa ina zai shiga. Can ɗin an watse an bar shi, can kuma sun buɗe masa wuta ya ƙi ya koma, can kuma ya yi makirci ma asalin ubangidansu da za a tsayar da shi takarar shugaban ƙasar, ya musu makirci. Ko ina in ya koma ba su da ƙofar takara, ya rasa ina zai kama. Wannan kaɗan kai. Muna fatan Allah ya ƙara ninka maka sau miliyan bala'in da kake ciki. Muna fatan Allah ya ƙara ninninka muku, ya ƙara ninninka muku damuwa da masifa wadda za ku yi da na sanin irin iskancin da kuka aikata. Kuma muna fatan cewa Allah ya wulaƙanta ku, ya zama kun zama wulaƙantattu, ƙasƙantattu, ku koma mafiya ƙasƙantattuwa tunda kuka wulaƙanta addinin Allah, tunda kuka mai da ayar Allah siyasa, kuka siyasantar da ayan Allah. Wallahi sai Allah ya jarabce ku, kuma kaɗan ma kuka gani. Wannan kenan. Saboda haka mu abin da muke cewa shine, kai bayan ka samu zamiya sai ka je ka koma kana kare maƙiyan malaminka. Wannan lalacewa ne, wannan wauta ne, wannan shashanci ne. Saboda haka mu ba mu ce dole sai ka zo ka kayi tafiya ba, ba wanda ya zo ya ce sai ka yi tafiyar malam, babu. Amma me muke cewa mu shine abin da muke cewa ma daina nasabta kanka da nan. Ka ce in an tambaye ka, kamar kai ne tsohon alaramman wane, ka ce a ni ban da alaka da shi, ni na tsani karantarwarsa, ai ni yanzu ina bayan makiyansa ne ma, mu ne makiyan shi, yanzu ku ne makiyan shi, ya zama ka koma haka. Amma kana cin abinci da sunan wane, duk daman da kai ɗaukakan da ka samu yanzu kake zuwa wuraren alheran wanen kake ci, alheran wane kake ci. Amma saboda an lalace, wai waɗannan lalatattun wai su ne suka zama malaman gwamnati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku duba irin gwagwarmayar da aka yi. Wannan mara tsoron Allah, wani irin ayoyi ne baka ja ba? Wani irin ayoyi ne baka ja ba? Amma wai yau kai ne saboda rashin tsoron Allah ka fito kake kare waɗannan mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, kada ka kama mu da laifin da waɗannan dabbobi wawaye suke aikatawa. Allah ka tsare mu da cin amana. Allah ka tsare mu da butulci. Allah ka tsare mu da cin amanan waɗanda suka yarda da su. Allah ka tsare mu da cin amanar waɗanda suka yarda da mu. Allah ka tsare mu da butulci ma waɗanda suka yarda da mu. Allah ka tsare mu da son duniya. Allah ka tsare mu da kare azzalumai. Allah ka sauke ka tsare mu daga faɗa cikin masu ba mu azzalumai kariya. Babu shakka kayi asara. Babu shakka kayi asara, mummunan asara. A ce ka koma ba mu azzalumai kariya. Ka koma ba mu azzalumai kariya. Akwai asalin karatu da zan yi akan wannan matsalar. Insha Allahu idan na samu lokaci, wanda sai na fito da barna da yawa kaf, sai na yi asalin talikwakwaf matsala, sai na yi mata asalin kaca-kaca wa matsala. Na bayyana irin son zuciyar shi ubangidanku da irin iskancin da kake a gari, da barnan da kai a gari, da abubuwan da kake faɗi a gari, da shi ma wane wane, dukan ku duk sai za mu yi bayani, kuma insha Allahu kowa sai ya gane me ake nufi. Saboda haka alaramman gwamnati, ka ji tsoron Allah. Tsohon alaramman Dr. Idris, ka ji tsoron Allah. Ka sani zaka mutu, zaka haɗu da Allah. Ka ci amanar malaminka, ka ci amanar wadda yadda da kai, ka yi butulci wa malaminka, ka koma bayan azzalumai, ka koma bayan wadda suka cutar da malaminka, ka koma bayan waɗanda suka mai da ayan Allah siyasa, ka koma wurin waɗanda suka mai da addinin Allah siyasa, ka koma wurin azzaluman da suka cutar da mu, ka koma wurin azzaluman da suka fifita duniya akan al'umma, ka koma wurin waɗanda ake zargin su ɓarayi ne saboda son duniya. Ka sani cewa wannan hanyar ba mai kullarwa ba ce. Za ka zo ka kai da na sani lokacin da da na sanin ba za ta maka amfani ba. Ba dai yanzu duniya ta ruɗe ka ba, akwai lokaci. Saboda haka muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai. Kai kuma Allah ya sa ka gane waɗannan ɓarnan da muke yi, muke ma haska maka ɓarna ce, ka tuba. Shi kuma ubangidan naka, abin da ya aikata, wallahi alhamdulillah, muna ƙara godiya ma Allah maɗaukakin sarki da wannan azzalumin yake gane kuran shi.
Yadda kai amfani da kujeran mulki da kotunan da suke hannunka a jiharka ka cutar da malamin addinin Musulunci, kai ma haka ake amfani da kotunan manya a Abuja, ake amfani da haka wurin wulaƙanta ka. Shi yasa azzalumi sai ya haɗu da ɗan uwansa azzalumi, shi ma ya zalunce shi, domin dukansu zo su haɗu da Allah, dukansu Allah ya gana musu kuransu, tunda dukansu azzalumai ne. Amma sai a samu wani shashasha, wai kada don abin da wane yi wa malaminmu a zo a zalunce shi mu ce ba zalunci ba. A'a, dama ai azzalumi da azzalumi idan suna faɗa, idan azzalumi ɗaya nasara akan azzalumi ɗaya, dukansu dai azzalumai ne. Kafin dukansu je wurin Allah su ci ubansu, dukansu azzalumai ne. Saboda haka mu kowane azzalumi ma ci uban shi, ba ruwanmu. Kowane ɓarawo a ci uban shi, kowane azzalumi a ci uban shi. Wani abin da zai baku mamaki, sai na kalli wannan azzalumi yana faɗa wai ana amfani da iko, ana cewa ya za a yi shi kaza, ya za a yi shi kaza, ya za a yi shi kaza. Wai abun takaici, wai yana faɗa ya za a yi amfani da mulki shi bai kammala ba, a zo ana bincikensa wanda sai an masa kaza. A'a, ma'ana yana da alfarman yana kan mulki. Saboda kai lalatacce ne, ka manta malamin addini lokacin da yake kan kujeran malanta da tafi kujeran kowane ɗan siyasa a duniya, ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi, ka saka aka saka mishi wanted, wadda a 'yan ta'addanka baka taɓa saka musu wanted ba, 'yan ta'addan jiharka baka taɓa saka musu wanted ba. Kai kanka ɓarawon, kai ma ka jira, muna nan insha Allah, kai ma sai an rubuta maka wanted akan sata. Gashi da yanzu kana shari'a a kotu akan sata. Ya Allah sa wannan shari'an ta kai ga har sai an rufe ka akan sata. Wannan shine addu'ar mu kenan. Saboda haka yadda kai amfani da kotunan jiharka ka cutar da malamin addinin Musulunci, muna roƙon Allah shi ma ya ba mu wa'yancan azzaluman iko su yi amfani da kotunan sama su ma su wulaƙanta ka, su zalunce ka, kafin dukanku Allah ya kama ku. Wannan shine addu'an da muke. Mu fatan da muke shine Allah ya taimaki mai gaskiya, Allah ya fitar da mai gaskiya. Wannan shine addu'an da muke. Bayan haka ba ma addu'a mu kowa, ba ma roƙon Allah ya ba mu kowa mafita, ba ma haka. Mu ba za mu je ka ba mu kuɗi mu maka addu'a ba, ba ma haka, ba ma haka. Ka koma irin wancan wanda ka zo ake magana a gabanka da shi, ya koma ya je shi an ba su kuɗi, ya je shi yana addu'a. Kai ma yanzu shine ka ɗauki kuɗi kake bin makarantu, kake ta zagayawa, kana ta zagayawa makarantu, kana ba su kuɗi waya muku addu'a, ko a yi muku addu'a Allah ya fito da wani, a yi muku addu'a waɗanda suke makirci ma wani Allah ya maganin su. A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka sai mun haɗu a karatu na gaba insha Allah, za mu bayyana duk irin waɗannan iskanci da waɗannan mutane suka yi.